Allah shi ma jagoranci.
Amin ya amin.
Allah ya sa dace.
Ya
الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas, Sa'ad bin Abi Waqqas da Huzaifatu bin Yaman. Allah ya ƙara musu yarda.
Amin.
Waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ruwaito hadisi guda daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa al'ilmu khairun min al'amal.
Na'am.
Ilimi ya fi aiki alkhairi. Wa milaku dinukumul wara.
Allahu akbar.
Abin da ya mallaki addininku kuwa shine tsantsani.
Na'am.
A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibada.
Allahu akbar.
Falalan ilimi ita ce na fi so akan falala ta ibada. Wanda Allah Maɗaukaki ya masa baiwa ya bashi ilimi, manzon Allah ya ce ya fi ƙaunarsa, ya fi son shi akan wanda Allah ya masa baiwa ta wajen ibada. Wa khairu dinikumul wara'u, kuma mafi alkhairin addininku shine tsantsani.
Na'am.
Waɗannan hadisai guda biyu waɗanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba da labari, babu shakka hadisai ne da suka inganta. Yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3308 da kuma hadisi na 4214
Na'am.
da Sahihu Targhib wa Tarhib hadisi na 68.
Na'am.
Wannan hadisi yana karantar da mu matsayin tsantsani a addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa milaku dinukumul wara'u, wa milaku dinikumul wara'u, Abin da ya mallaki addininku shine tsantsani.
Na'am.
A riwaya ta biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairu dinikumul wara'u, mafi alkhairin addininku shine tsantsani. Abinda manzon Allah yake karantar da mu shine mutumin da yake da tsantsani shine mutumin da ya fi alkhairi ta wajen addini a tsakanin musulmai. Manzon Allah ya fara gabatar da bayani akan ilimi, yana cewa ilimi ya fi aiki alkhairi, al'ilmu khairun min al'amali. Yana cewa fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibada. Baiwa ta ilimi ita ce na fi so akan baiwa ta ibada.
Na'am.
Falalan ilimi ya ɗara falalan aiki. Bayan manzon Allah ya faɗa sai ya ce mafi alkhairin addininku shine tsantsani. Magana in ta fito bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaman sunna ba sa ɗaukanta da wasa. A dalilin haka aka samu malamai da suka yi rubuce-rubuce akan abin da ake kira tsantsani a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan malamai akwai al'imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 241, shekaransa 1193 da mutuwa yanzu, Allah maɗaukake masa rahama.
Amin.
Akwai wanda ya yi sharhin littafin al'imam Ahmad bin Hanbal Kitabul Wara'i, ana ce masa al'imamu Abubakar Ahmad bin Ali al-Marwazi, ya rasu a shekarar hijira ta 292, shekarunsa 1142 da mutuwa yanzu.
Na'am.
Allah maɗaukake masa rahama.
Amin.
Sannan akwai al'imam Abubakar Abdullahi bin Muhammad, wanda aka fi saninsa da Ibnu Abid Duniya, ya rasu a shekarar hijira ta 281, shekaransa 1153 da mutuwa yanzu.
Na'am.
Allah maɗaukake masa rahama.
Amin.
Akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya, yana da nashi littafi Kitabu Zuhdi wal Wara'i wal Ibada.
Na'am. Na'am.
Ya rasu a shekarar hijira ta 728, shekarunsa 706 da mutuwa yanzu.
Na'am.
Almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana da littafi Kitabu Zuhdi wal Wara'i wal Ibada. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rasu a shekarar hijira ta 751, Shekarunsa 683 da mutuwa yanzu. Malaman sunna magabata waɗanda suka rubuta littafi saboda fassara hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khairu dinikumul wara'u. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin addinin ku shine tsantsani. Dalilin da yasa suka rubuta littafi saboda bayani ga mutane, domin wannan magana tana nuna cewa duk wanda yake son addininsa ya zamanto shine mafi alkhairi a tsakanin musulmai, abinda manzon Allah yake mana ishara da shi shine ka zamanto mai tsantsani, domin wanda ke da tsantsani shine wanda addininsa ya fi alkhairi, in ji manzon Allah.
Na'am. Sallallahu.
Wannan yana buƙatar a rubuta littafi saboda jama'a su gane me ake nufi da tsantsani, yaya za a yi ka cimma wannan martaba wanda ta tabbata daga bakin manzon Allah, yaya za a yi ka zamanto mai tsantsani a rayuwarka.
Sallallahu alaihi.
Akwai buƙatar musan matsaloli da dama, saboda kalma ce da manzon Allah ya faɗa, kuma dole sai an yi bayanin ta mai tsawo kafin ka gane. Wannan dalili yasa malamai suka rubuta littafi musamman akan wannan kalma ta alwara'u. Matsala ta farko, me ake nufi da alwara'u? Idan da za ka dubi littafai na malamai waɗanda aka shaida cewa suna da ilimin luga a tarihin musulunci, alal misali al'imamul Mubarak bin Muhammad ibn al-Asir, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 606, yana da shekara 828 da mutuwa yanzu. Littafinsa da ake kira An-Nihaya fi Garibil Hadisi wal Athar. Wannan littafi yana bayanin fassaran kalmomi da suka fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai zuwa ga sahabban manzon Allah. A littafinsa, mujallar na 5, shafi na 174, yana fassara abin da manzon Allah yake faɗa: milakuddini alwara'u, abin da ya mallaki addini shine tsantsani, in ji manzon Allah. Tsantsani shi yake mallakan addini. Me ake nufi da alwara'u, tsantsani? Yace alwara'u fil asli alkaffu anil maharimi.
Na'am.
Asali idan aka ce maka tsantsani, ana nufin mutum ya kame kansa daga dukkan abin da Allah ya haramta. Wa taharruju minhu, ba ma ya kame kansa ba, da zaran ya ga haram hankalinsa tashi yake. Idan mutum ya cimma wannan martaba ta tsantsani, to tsanan aiki na sabon Allah yake. Idan ya ga abin da Allah ya hana, ƙoƙari yake ya guje shi. Haka littafin Mu'jamu Maqayisil Luga, littafin Abul Hasan Abul Husayn Ahmad bin Farisi, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 395, shekaransa 1039 da mutuwa yanzu.
Na'am.
Allah maɗaukake masa rahama.
Amin.
A littafinsa mujallar na 6, shafi na 100, yana cewa alwara'u al'iffa, tsara mutunci shi ake nufi da tsantsani, wahiyar kaffu amma la yanbaghi, mutum ya kame mutuncinsa kada ya aikata abin da bai dace ba. Sannan Ibn Manzur shi ma yana cikin malamai da suka rubuta littafai na fassara kalmomin Larabci, littafin sa Lisanul Arab a mujallar na 15, shafin 194, yana cewa alwara'u huwa taharruju, abinda ake ce matsantsani shine mutum ya zamanto yana kame kansa daga dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Al-Imam Abubakar bin Abdurrahman Al-Jurjani ya rasu a shekarar hijira ta 471, shekarunsa 961 da mutuwa yanzu. Littafinsa sananne da ake kira Kitabu Ta'arifat yana shafi na 403, yana cewa abin da ake nufi da tsantsani huwa ijtinabu shubuhati, duk abin da ya zamanto akwai rikita rikita, ana tsoron haram ya shiga halal ne, to a guje shi, khawfan min alwuqu'i fil muharramati, don kada mutum ya kai ga aukawa ga abin da Allah ya haramta. Don haka tsantsani shine huwa mulazamatul a'malil jamila, mutum ya lizimci ayyuka da suka tabbata masu kyau ne. Duk wani abin da ya zamanto ba shi da kyau, ko ana tunanin wannan abin ba shi da kyau, to mutum yana ƙoƙarin gudunsa. Haka nan al-Imamul Munawi mai littafin Faidul Qadir sharhin Jami'u Sagir ya rasu a shekarar hijira ta 1031, shekarunsa 403 da mutuwa yanzu. A mujallar na 2, shafi na 43, yana cewa alwara'u alkhuruju min kulli shubha, ka rabu da duk wani abin da ya zama akwai rikita-rikita a kai ta wajen sanin halal ko haramun.
Ya'ani muhasabatun nafsi ma'a kulli tarfa, musulmi ya riƙa yi maransa hisabi duk ƙiftawan ido, a kowane ƙiftawan ido ka riƙa yi ma kanka hisabi, wannan shi ake ce matsantsani, saboda gudun ka faɗa matarko na shedan. Yana cewa walwara'u yakunu fi khawatiril qulubi wa sa'iri a'malil jawarihi. Tsantsani yana kasancewa ta ayyuka na zuciya, yana kasancewa ta ayyuka na gaɓuɓɓan jiki. Akwai bambanci tsakanin alwara'u da kuma az-zuhudu, wanda ya fassara bayani mafi gamsarwa shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 641, yana cewa az-zuhudul mashru'u huwa tarku kulli shay'in la yanfa'u fi daril akhirah. Abinda ake ce ma az-zuhudu shine ka bar duk abin da ka tabbata ba zai amfane ka ba a ranar tashin kiyama, to wannan abin ka guje shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma yana fassara wannan kalma a littafin sa Kitabul Fawaid, shafi na 153, me ke bambanta tsakanin az-zuhudu da al-wara'u. Yace al-farqu bayna az-zuhudi wal wara'i anna az-zuhuda tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Abinda ake ce ma zuhudu shine ka bar duk abin da ba zai amfane ka a lahira ba. Wal wara'u tarku ma yukhsha dararuhu fil akhirah. Amma idan aka ce tsantsani shine ka bar abin da ake tamani zai iya cutar da addininka a lahira, ba wai an tabbata ba, ana tamani wannan abin da kake yi zai iya cutar da kai a lahira. Idan an tabbatar wannan abin zai cutar da kai ka bar shi, wannan shi ake ce ma az-zuhudu. Amma idan ba a tabbatar ba, ana ƙarfafa tamanin ci gaba da wannan abin zai cutar da kai a lahira, to wannan barinsa shi ake kira alwara'u. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa maganar alwara'u da ilimi, saboda asali dole sai mutum ya yi aiki da ilimi na gane shari'ar Allah kafin ya bambanta abin da ake ce ma az-zuhudu da alwara'u. Wannan yake nuna mana cewa tsantsani yana da asali a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sheikhul Islam ya yi magana mai tsawo a littafin sama Majmu'u Fatawa, yana cewa tamamul wari'i an ya ummal insan khairal khairaini wa sharra sharraini. Dan adam yayi ƙoƙarin game dukkan abin da ya zamanto alkhairi ne tsakanin alkhairi guda biyu, ko abin da ya zama sharri ne tsakanin sharruka guda biyu, ka iya bambantawa, wanda shi ake ce matsantsani. Mutum Allah Maɗaukaki ya bashi ni'ima ta dukiya, tunda Allah ya baka ni'ima ta dukiya ya baka damar ka yi gida, to gidan nan da za ka yi, Allah ya shar'anta cewa gidan da za ka yi nan halal ne, tunda dukiyar dama ta halal ka samu, amma gidan da za ka yi kar ka yi na ƙasaita. Ba mamaki ƙoƙarin yin wannan gini irin na ƙasaita yana iya cutar da addininka a lahira. Saboda haka gini ya zama an yi irin na ƙasaita, babu shakka ya kauce ma alwara'u. Haka nan suturarka ta zamanto ta ƙasaita, abincinka ya zamanto na ƙasaita, tafiyarka ta ƙasaita. Asalin abu halal ne, amma ana tsoron sake ma wannan halal ɗin zai iya kai ka ga haramun. To ka bar wannan abin saboda ka tsira da addininka a lahira shi ne mafi dacewa. Wanda shi ake ce matsantsani, jama'a su guji sake jiki da duniya. Mu riƙa tunanin akwai abubuwan da Allah ya haramta, waɗannan abubuwa da Allah ya haramta kuwa zai mana tambaya a kansu a ranar tashin kiyama. Don haka Shekul Islam yake cewa wa haza dalilun ala anna hadha al-hirsa innama dhumma li'annahu yufsidu ad-dina. Abinda yasa kaji ana aibanta kwaɗayi saboda yana cutar da addini. Abinda yasa kaga ana aibanta alfahari saboda yana cutar da addini. Wannan dalili yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, misali a suratul Haqqa yana cewa fa idza nufika fi suri nafkhatun wahida.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Fa idza nufika fi suri nafkhatun wahida, idan aka yi busa cikin ƙaho busa guda ɗaya, inji Allah.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa humilatil ardu, aka ɗauki ƙasa, wal jibalu da duwatsu, fa dukkata dakkatan wahida, aka niƙe su niƙi guda ɗaya.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Fa yawma izin waqa'atil waqi'a, a wannan rana ne mai aukuwa take aukuwa, ita ce ranar kiyama.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Allah Maɗaukaki ce sama za ta tsage a wannan rana ta kiyama, ba ta da ƙarfi. Yanzu gashi nan babu shakka hatta bature ya tabbata babu ƙarfin da ya fi na samaniya, domin ƙarfin da yake riƙon taurari, wannan ƙarfi yana da ban mamaki.
Na'am.
Wannan ƙarfi shi yake riƙon taurari ba su tarwatse ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙarfin nan yana ƙarewa da zaran duniya ta zo ƙarshenta.
والملك على أرجائها.
Wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku a sassan sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
waɗanda ke ɗaukan al'arshin Allah mahaliccinka a wannan rana mala'iku guda takwas ne.
Na'am.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah Maɗaukaki ce a ranan za a bayyana ku, babu wani mai ɓuya da ke iya ɓuya a ranar tashin kiyama.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Wanda aka ba shi littafinsa ta hannun damansa, Allah ka sa muna ciki,
فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
zai riƙa cewa jama'a ku zo ga littafi na ku karanta, saboda murna ya samu alheri cikinsa.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Yana cewa ni na tabbata ni mai saduwa da hisabina ne, saboda Allah bai saba alkawari.
فهو في عيشة راضية.
Don haka yana samun rayuwa, rayuwan nan yardajjiya wajen Allah, kuma shi ma yana yarda da ita.
في جنة عالية.
A gidan aljanna maɗaukakiya Allah Maɗaukaki yake sa shi.
قطوفها دانية.
‘Ya'yan itatuwan aljanna ga sunan kurkusa, sai ya miƙa hannu ya tsinta ya tsinka babu wahala.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah Maɗaukaki yake cewa ku ci ku sha ni'imar da take gidan aljanna dalilinta saboda abin da kuka gabatar a kwanaki da suka shuɗe, su ne na duniya.
فأما من أوتي كتابه بشماله.
Amma wanda za a ba shi littafi ta hannun hagunsa fa,
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
zai riƙa cewa kai tona, ina ma dai ba a bani littafi na ba, yana ɓoyewa bai son ma mutane su gani.
ولم أدر ما حسابيه.
Ban ma san menene hisabin da zai auku gare ni ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Kai ina ma dai mutuwar da na yi rayuwar ta ƙare kenan, ba a sake tada ni a kiyama.
ما أغنى عني ماليه.
Yana cewa dukiyata bata wadatar da ni ba.
هلك عني سلطانيه.
Yana cewa mulkin da na samu dai ya hallaka ni, nan ya isa abin da za mu faɗi. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma agna anni maliya halaka anni sultaniya.
Na'am.
Ya kamata mu lura, dukiya halal ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ka mallaki dukiya, amma ya aka yi dukiyar bata amfani mutum ba a lahira? Saboda bai yi tsantsani wajen riƙonta ba.
Na'am.
Abin da Shekul Islam ya faɗa kenan cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 20, shafin 143. Ba wai dukiyar ta hallaka shi ba ne, yana cewa ma agna anni maliya, dukiyan da aka ban bata amfane ni ba. Kaga kenan dukiyar ta halalce amma bata amfane shi a lahira ba. Da ya yi tsantsani wajen riƙon dukiyan a duniya, da dukiyan ta amfane shi a lahira. Wannan yana cewa halaka anni sultaniya, mulkin da na samu ya hallaka ni, ya zama to bai zama dalilin tsira na ba, ya zama dalilin halakata. Shekul Islam ya ce wa humal lazani, waɗannan abubuwa guda biyu su ne kuma Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Qasas, haisu iftataha bi amri fir'auna wa zakara uluwahu fil ardi.
Na'am. Na'am. Na'am.
A suratul Qasas Allah ya yi bayanin tarihin fir'auna yanda ya samu ɗaukaka a
Faɗi?
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
duniya.
إنه كان من المفسدين.
Kaga farkon suratul Qasas Allah ya bada labari menene Fir'auna ya samu farko a suratul Qasas. Allah ya ce ya bashi ɗaukaka. Ɗaukaka ni'ima ce, Allah yana bada ita ga mumine, yana bada ita ga kafiri. Ni'ima ce. Yani Sheikhul Islam yana cewa wa huwa ri'asa wa sharaf wa sultan. Allah ya bashi daraja, ya bashi muƙami, ya bashi sarauta. Ana ta tafiya farkon suratul Qasas an yi ni'imar ɗaukaka ga mutum, an bashi mulki. Ba mamaki kansila ne, ciyaman ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, sanata, ɗan majalisa, mai unguwa. Duk waɗannan mukamai ne Allah ya baka. Wato wannan domin Allah ya ba mu misalai a cikin Alƙur'ani don su zama ishara ne ga rayuwarmu.
Na'am.
Idan ka ji labari cikin Alƙur'ani ba tatsuniya ba ne. Ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Don haka shi Ƙur'ani idan ya kawo labari, labarin nan ishara ce ga mai hankali, wa'azi ne gare mu, tunatarwa ne gare mu. Saboda haka za a kawo labarin wani wanda ya samu mulki a zamanin da domin mai mulki a yanzu ya yi tunani.
Na'am.
Za a kawo labarin wani mai dukiya a zamanin da domin mai dukiyan yanzu ya yi tunani. Ma kana hadisan yuftara, ba tatsuniya ba ne. Don haka yasa babu kuskure kamar mutumin da ke tambaya, to me sunan baban Fir'auna? To ina ruwan Allah da sunan baban Fir'auna? Ko Fir'auna mata nawa ya aura, ‘ya'ya nawa ya haifa, Fir'auna nawa aka yi? Wannan labari irin na masu tatsuniya kenan.
Na'am.
Shi Allah zai gaya maka ya taɓa yin mai mulki kaza, ya bashi mulki kaza, ya halaka, illa iyaka. Amma in tatsuniya za a bada, to sai a gaya maka farko dama ga tarihinsa, har kabilan shi sai an faɗa ma. Farkon suratul Qasas Allah ya bada misali da wanda aka bashi mulki da ɗaukaka da muƙami. Da aka zo ƙarshen suratul Qasas sai aka haɗa da Ƙaruna, shi kuma dukiya ne.
Na'am.
Kaga farkon suratul Qasas ɗaukaka ce, ƙarshen suratul Qasas kafin a rufe surar da magana akan hallakawar da ɗaukaka ke wa ɗan adam sai aka haɗa da dukiya.
Allahu akbar.
Don haka sai aka kawo Ƙaruna a ciki, wa ma utiyahu min al-amwali wa zakara aqibata sultani haza wa aqibata mali haza.
Na'am.
Ƙarshen suratul Qasas sai ta zo mana da bayanin yaya al'amarin Fir'auna ya zo ƙarshe, kuma ya al'amarin Ƙaruna ya zo ƙarshe. Mai mulki yaya ƙarshen al'amarinsa, mai dukiya yaya ƙarshen al'amarinsa. Don haka sai Allah ya haɗa summary gaba ɗaya.
Na'am.
Ya haɗa summary na ainihin darasin da yake cikin suratul Qasas.
Na'am.
Ya ce mana tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Wa man ja'a bil hasanati fala yujza alladhina
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkula darasin da yake suratul Qasas, ya ce tilka darul akhirah. A taƙaice, ku musulmai ku sani, gidan lahiran nan da kuke ta nema, kuke ta addu'a, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Don haka an gama ba ku labarin ɗaukaka, an gama ba ku labarin dukiya. To ku sani, in dai lahira ce da kuke nema ku samu gidan aljanna, Allah bai ba ma mutum biyu.
Na'am.
Allah bai ba ma mutum biyu, wanda ke son girma a duniya da wanda ke son barna a duniya, waɗannan ba su samun aljanna.
Na'am.
Duk mai nufin barna a duniya bai samun aljanna a ranar tashin kiyama. Naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan, ba su son girma a duniya wala fasada, kuma ba su son barna a duniya. Don haka sai Allah ya ce mana ma wal aqibatu lil muttaqin.
Na'am.
Makomar ƙarshe ta masu kiyaye dokokin Allah ne, illa iyaka. Makomar ƙarshe ta wanda ya tsare dokan Allah ne. Don haka wannan sai ya zama mizani gare ka kai mai hankali, ka gane Dukiya tana iya hallaka ɗan adam, sannan mulki yana iya hallaka ɗan adam, nufi da kuma son barna a duniya yana iya hallaka ɗan adam. Shine Shekul Islam ya ce ka hali Fir'auna wa Qaruna, fa inna jam'al amwali min ghairi infaqiha. Na'am, Qaruna ya tara dukiya mai yawa, ba tara dukiyansa ne ya zama laifi a wajen Allah ba. Me ya laifin? Bai sarrafa dukiyan a hanyar da ta dace ba. Wanda shine ake nufi da ma agana anni maliya.
Allahu akbar.
Ka tara dukiyar amma bata amfane ka ba. Ka ɗauki shekara da shekaru kana ginin gida misali, ko ka ɗauki shekara da shekaru daga wannan mota sai wancan mota, kuma dole wannan mota da ka saya za a gama yayinta a koma wata, kana ta canji. Kaga kenan duniya ɗaya kake ci, baka tunanin akwai ranar da Allah zai raba ka da ita.
Allahu akbar.
Baka tunanin wannan dukiya ka nemi lahira da ita. Yana daga cikin nasihar da aka yi maƙaruna, ka nemi lahira da wannan dukiya, ba a hana ka ka ci daɗi na duniya da ita ba.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
ولا تنس نصيبك من الدنيا. To kaga kenan Allah maɗaukaki ya masa umarni, ka nemi lahira da wannan dukiya, ba a hana ka kuma ka ci duniyar ba, ba a hana ka ba tunda Allah ya baka dukiya ka more ta, amma gida ba na ƙasaita ba, mota ba ta ƙasaita ba, sutura ba na ƙasaita ba, abinci ka riƙa yin kaffa kaffa don akwai ranar rabuwa da duniya. Sannan kuma ka tuna wane irin tarbiyya ka ɗora ‘ya'yanka, wane irin tarbiyya ka ɗora ‘ya'yanka. Idan kai ka tsira daga tarko na dukiya, ‘ya'yanka da suka tashi suna ganin rayuwarka na ƙasaita, anya za su tsira? Don haka alwara'u tsantsani yana amfanar mu nan duniya har zuwa lahira. Wannan yasa Allah Maɗaukaki ke nuna mana cewa mutumin da ke nufin ɓarna ma bai samun kyakkyawar makoma a lahira. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu kiyayewa. Masu kiyayewa yana daga cikin alama na mutumin da ke tsantsani, ya zamanto da'iman yana hattara da rayuwarsa, kamar yanda al-Imam al-Munawi yake cewa ka riƙa yi ma kanka hisabi duk kiftawan ido, shine abin da manzon Allah ke nufi da cewa tsantsani. Ka riƙa yi ma kanka lissafi. Ɗazu da na zauna muka yi magana daga farko zuwa ƙarshe, wace kalma ce ta fito bakina na ƙarya? Wace kalma ce ta fito bakina na ɓatanci? Wace kalma ce ta fito bakina na gulma? Ka yi ma kanka hisabi. Wanda ake buƙata a nemi gafaran Allah an nema, wanda ake bukatan a nemi yafewan bayin Allah sai kuma a yi himma a sha ɗamara a tafi neman waɗannan mutane su yafe.
Na'am.
Duk wanda ke ma kansa hisabi to zai gama da rayuwarsa na duniya lafiya. A kuɗi ne ka kashe, wannan kuɗi da na fita da shi yau, na fita da 20,000 a aljihuna, na dawo gida da 5,000, 15,000 ɗin nan wace hanya ta bi?
Na'am.
In ka dawo ka yi ma kanka hisabi. Wanda ke ma kansa hisabi to za a wayi gari insha Allahu ya samu kansa a tafarkin da manzon Allah yake cewa mafi alkhairin addini mutumin da yake tsantsani, wanda yake taka tsantsan game da rayuwarsa ta duniya. Wannan dalili yasa muka shiga cikin hali mafi muni a arewa, hali mafi muni a maimakon hali mafi kyau.
Na'am.
Ƙungiya tana ta wa'azi, ana karantar da mutane ilimi.
Na'am.
Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mana abubuwa guda biyu. Na farko, ilimi ya fi daraja akan ibada, abin da manzon Allah ya fara faɗa ke. Na biyu, manzon Allah ya ce mafi alkhairin addini shine tsantsani, hattara, taka tsantsan game da haramu. Manzon Allah ya ce shine mafi alkhairin addini. An daɗe ana karantar da mutane ilimi na addini kuma sun samu. Yanzu akasarin hadisi da ka faɗa wani ma sai ya ƙara sama.
Gaskiya.
Shekaru 30 ana wa'azi, yadda malam yake faɗa, Malam Umar, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Don haka jama'a sun samu ilimi, me ya rage mana? Aiki da ilimi. Aiki da wannan ilimi ta nan ne tsantsani ke shigowa. Shi yasa malamai suke cewa Tsantsani da manzon Allah ya faɗa wanda mutum ke samun addini mafi alkhairi yana kasancewa ta sashin aiki ne ba ta sashin ilimi ba.
Na'am.
An riga an samu ilimi, abin da ya rage mana shine aiki da wannan ilimi. To wannan aiki da ilimin sai zamanto baya muke ci, ba gaba muke ci ba. Ilimin yana yawa amma aikin na ja baya. Abin da zai gwada maka a yau daga secondary zuwa ga jami'a, wanda zai ce maka ya gama karatunsa daga sakandare zuwa jami'a bai taɓa satar amsa ba, ba a taɓa bashi leakage ba, bai taɓa ba da kuɗi saboda a rubuta mai jarabawa ba, wallahi mutanen ba su da yawa.
Ticket.
To ina tsantsani gare mu? Akwai magana da ke cikin fatawar lajina wanda kwamiti ne na manyan malaman Saudi masu amsa tambaya game da mutumin da yake satar amsa, ya'ani algishi fil imtihanati.
Na'am.
Malaman suke cewa haza min al-muqarrar anna al-gisha fi ayyi shay'in haram.
Na'am.
A shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita, cuta, yaudara gaba ɗaya a kowace mu'amala ta musulmi haramun ne. Yaudara gaba ɗaya a mu'amalar musulmi haramun ne. Mu'amala gaba ɗaya da kasuwanci da zamantakewa, har ma aka ce da za ka yi wa mace ƙarya ta wajen neman ta sai da aka ɗaura aure ta gane gaskiya ne, malamai suka ce tana da zaɓi ta ce ban zama da kai.
Na'am.
Duk abin da aka gina shi akan ƙarya, wannan abin a rushe yake a shari'ar musulunci. Da yaudara da ƙarya haramun ne. Gaba ɗaya rayuwar musulmi Allah bai taɓa halatta maka shi ba, matuƙar ba larura ba ce, ita kuma dama tana da nata babi. To a nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tantance mana wanda manzon Allah ke cewa man gashana falaisa minna, duk wanda ya ha'ince mu baya tare da mu.
Walaysa minna.
Wannan ba mutumin da bai taɓa jin hadisin nan ba, ba su da yawa. Man gashana falaisa minna, duk wanda ya ha'ince mu bai tare da mu. Kalma ce takaitacciya manzon Allah ya faɗa, kuma dukkan mu mun sani, sai mun tashi a kiyama za mu gane gaskiyanta. Duk wanda ya ha'ince mu baya tare da mu. Ka tashi a lahira ka yi ha'inci, ba ka tare da manzon Allah. Ko manzon Allah ya riga ya faɗa, kuma hadisi ya isa ga kunnen kowa. Manzon Allah ya ƙarasa hadisin da cewa al-makru wal khida'u fin nari. Bai tsaya haka ba, ya ce da makirci da yaudara makoman su wuta ne. Duk wanda zai kulla makirci da wanda ke yaudara makomansa wuta, hadisin al-Imam Muslim. Don haka wannan malaman nan suke cewa wa huwa hukumun amun li kulli shay'in fi ma yukhalifu al-haqiqa. Wannan hadisi na manzon Allah ya shafi duk rayuwar musulmi, abin da ya zamanto gaskiya idan ka danne to ka shiga wannan magana. Fallazi yagishu irtakaba ma'asiya, duk wanda ke ha'inci ya aikata sabon Allah. Wallazi yusaiduhu alal gishi sharikun lahu fil ismi, wanda ya taimaka ma wani aka yi ha'inci, da shi da maha'incin duka suna tarayya a zunubi. Wala yasihhu an takuna su'ubatul imtihani mubarraratul gishi. Malamai suke cewa dan jarabawa ta yi wahala, wannan ba hujja bace da za ta ce ai halal ne ayi satar amsa. Akwai ma wata hujja mara kyau da mutane ke bayarwa, ai mutanen kudu suna bawa yaran su amsar jarabawa, mu arewa mun ki bawa amsan musatar amsa, yaran musatar amsa, saboda haka sai aka wayi gari yaran kafirai can yan kudu sun fi cin jarabawa akan yaran musulmai yan arewa, don haka ai larura ta zo. La, abin da ya kamata shine ku tsaya ma gaskiya, sai ‘'ya'yanku su tarbiyyantu akan gaskiya, ko da kuwa ba su da shaidar ilimi.
Na'am.
Ba wai saboda wani ya halaka kai ma sai ka halaka ku taru ku lalace ba, ba daidai ba ne. Sannan kuma abin da ke haifarwa yana cewa malamai suka ce faqad ja'ala al-imtihana li tamyiz al-mujtahid min ghairihi wa ad-din la yusawwi bainahuma fil mu'amala. Anan kana ƙoƙarin daidaita mutane su zama wato a martaba guda, alhali Allah a Qur'ani bai ma daidaita su ba. Don misali a suratu Sad yana cewa am naj'alul ladzina amanu
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah subhanahu wa ta'ala yake tambaya ya ce, Am naj'alul ladina amanu wa amilu salihati, yanzu waɗanda suka yi aikin ƙwarai da imani za mu saka su zama kalmufsidina, kamar masu ɓarna a ƙasa? Ba za su zama daidai ba. Wannan ya dage yayi karatu kuma ya tsaya babu ha'inci ya samu sakamakonsa. Wancan yayi ha'inci ya samu nashi sakamakon, suka zama daidai, kaga an cuci wancan. Akwai rashin adalci wanda ya saba ma abin da manzon Allah ya karantar da mu, ya saba ma aya ta Alqur'ani. Allah yake cewa am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko muna sa masu kiyaye dokoki kamar fajirai? Wanda ya kiyaye doka ya tsaya ma ka'ida ya zamanto hukuncinsa ɗaya da fajiri, kaga ba zai zama daidai ba. Bare musamman Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa game da ilimi a suratu Zumar, huwa qanitun ana al-layli.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Wanda ke tashi sa'o'in dare ya dinga ibada yana zama ɗaya da wanda ya kwanta yana ta bacci? Ba za su zama daidai ba. Wannan ya tashi sa'o'in dare yana ta ibada saboda fatan rahamar Allah, saboda tsoron haɗuwa da Allah a ƙiyama, yana da buƙatunsa wajen Allah, ya tashi cikin dare yana roƙon Allah, ba zai zama daidai da wanda ya kwanta ya bacci ba. Sannan Allah ya ce, Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi suna zama daidai da marasa ilimi? To kaga abin da Allah ya faɗa ɗin nan sai zama mun saba mai. Yanzu an wayi gari da malamin da jahilin baka rabewa. Idan mutum ya zo ma da takarda ya gama jami'a, ya ce to Allah dai ya sani. Allah dai ya sani. Duk abin da ke jikin takardar bai yarda ba. Saboda me? Ko da ƙoƙarin ka yi, saboda yanda jama'a tarbiyyansu ta gurɓata, har an wayi gari kai da kai gaskiyan ma ana shakkanka. Abinda Allah ya ce baya saka mai ilimi ya zama daidai da jahili. Wannan rashin tsantsane, rashin kulawa da dokokin Allah da tsoron abin nan, rashin gudun haram ya kai mu ga lalacewa ta sashin ilimi, yanda baka iya amana game da wanda wake da takardar gaskiya da wanda ke da ta ƙarya, wanda kuma abu ne wanda ya yaɗu ya bazu, wallahi ya zama wutan dare game duniya, abin da Bahaushe ke faɗi. Aiki da takarda ba ma nan ba, domin akwai ma yau wanda bai yi karatun ba amma zai je ya sayo takardan, sayanta ma zai yi, yana da damar ya sai takardan ya tafi ya samu aiki da shi. Ka gani idan ya sai takarda ya kama aiki da wannan takarda, babu shakka yana aiki a ƙarƙashin ƙarya da yaudara, wanda manzon Allah ke cewa almakaru wal khida'u fin nar, da makirci da yaudara makoman su wuta ne. Kaga da a ce muna da hattara, muna tsoron Allah, muna aiki da ilimin da ake karantar da mu, babu shakka ba za mu kai ga wannan hali ba. Sannan ta kai ga mutane na nan ma a yanzu waɗanda suna zaune kawai ana biyan su albashi, ba damuwa suka yi ba, ba su ko damu ba. A ƙananan hukumomi an ɗebi sunayensu, ai waɗannan duk wata za a kawo maka albashi kana zaman ka haka nan kurum. Shin muna tunanin kuwa akwai ranar gamuwanmu da Allah subhanahu wa ta'ala? Muna tunanin kuwa abincin da muke ci yana tasiri game da addininmu da makomanmu? Shi yasa manzon Allah yake cewa wa khairu dinukumul wara, mafi alkhairin addinin ku shine tsantsani. Mutumin da ka gan shi Allah ya nufe shi da tunani, zurfin tunani, duk abin da zai yi sai yayi ƙoƙarin ya nisanci haram, wannan ka masa fatan alkhairi. Manzon Allah ya ce shine wanda ake tunanin addininsa yana da alkhairi. An kai ga ma'aikata su yi ƙarya su rubuta sun yi aiki kaza a takarda alhali ba su yi ba. Wannan babu kudu ba arewa, yanzu duk an game wuri guda. Ma'aikatanmu da kafirai bambancin su bai da yawa. Yanda kafiri yake ƙarya a kwangila, haka nan musulmi yake ƙarya a kwangila. Abin da ko ya kamata a ce musulmi ya zama jagora na aƙida, idan wa'azi da malamai suke akan mimbari bai sa kafiri ya musulunta ba, mu'amalar da yayi da kai To ta zama jagoransa na musulunta, da yayi mu'amala da kai sai ya ga halinka ma ya fi nashi muni. Kaga ba magana sha'awar ma ya karɓi addinin musulunci. Saboda haka a nan ba mu tunanin ƙaryar da muka yi ta wajen rubuta cewa mun ba da kwangila ta miliyan kaza, alhali kuma ƙarya ce, ba ma tunanin abin da muke cin ɗin nan haramun ne. Hatta yasudu fihi al-batil, sai aka waye gari ƙarya ke jagorancin al'umma. Idan zaɓe ne ya taho, ƙarya ce, a yi murɗiya, yaya zan yi in samu mulki ta kowane hali. Idan sa aikin muke yi gaskiya ta yi kaɗan, ba ma tunanin aikin nan da za mu yi Allah zai mana tambaya a kansa a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki yana faɗa mana a suratu Ali Imran, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Wanda zai yi aiki da takardar ƙarya, kaga kenan yana alfahari da yayi jami'a kaza, alhali ƙarya ne.
Na'am.
Kuma yana so a ce ai wane graduate ne, ya gama makaranta. Abinda Allah ke cewa, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu.
Na'am.
Yana son a yaba mar abin da bai yi ba. Kana so a kira ka wanda ya gama jami'a, alhali baka gama ta ba. Ko da ka gama shekarunta, idan satar amsa ne, baka gama jami'a ba.
Gaskiya.
Allah ya ce su waɗannan kada ka yi tammani, yana gaya ma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
La ta hasabanna, kada ka yi tammani waɗannan, fala ta hasabannahum bi mafazatin min al'azabi.
Bi mafazatin.
Kar ma ka yi tamanin waɗannan za su tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Allah yake gaya manzonsa, wannan in ka ga dama je ka ɗauki Alƙur'ani gidanka ka karanta fasara.
Lahum azabun alim.
La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu.
بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yaba musu abin da ba su aikata shi ba. Kamar yadda Malam Umar yake magana, ya taho ya ce ya ba da kuɗi kaza, kuɗin ba nashi ba, yana son a yaba marko, kuɗin sata ne. Ya gama makaranta ya samu aiki da wata takarda, yana son a yaba mar akan takardan, a kira shi da wannan, alhali ba tashi ba. Duk mutumin da zai ta'allaka da wani abu na ƙarya wanda ya sani gaskiyar magana ba hakkinsa ba ne, wannan mutumin Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ma ka yi tamanin zai tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Me yake nuna maka? Ashe shi Allah ba a yaudararsa. Duniya kake iya yaudara, amma a lahira ba ka iyawa. Wajibi ne mu yi hattara game da haram da ke shiga cikinmu, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa in ban da ruɗaɗɗe a littafinsa. Don na gaya muku Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana cikin waɗanda suka rubuta littafin Kitabul Wara'i.
Na'am.
Littafi akan bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da tsantsani. Yana cewa in ban da ruɗaɗɗe, wa ke sake jiki da duniya? Ka fatuna laifi na abinci loma guda ya raba Annabi Adam da gidan aljanna.
Allahu akbar.
Loma ɗaya ya raba Annabi Adam da gidan aljanna. Yanzu kai abincinka safe da rana da yamma gaba ɗaya haramun ne, kuma kana nan ka saki jiki da cewa za ka shiga aljanna. Kaga maganar Allah ba ta sabawa, illa dai mu ne muke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kar mu yi tamani cewa wannan sabawa Allah da muka yi zai sa mu tsira a ranar tashin kiyama. Sai dai in mun gyara ayyukanmu, wajibi ne mu farka daga mu malamanmu zuwa ga mata zuwa ga yara da ma'aikata, dole ne mu gyara kafin zaman arewan ma ya mana daɗi, na duniyar ma mu ji daɗinta kafin ma mu je lahira. Amma in za mu tafi a irin wannan rayuwa na ƙarya, to wallahi aƙidar mu a baki ne, aƙidar mu a baki ne, bai kai ga aiki ba. Shi ko manzon Allah ya ce mafi alkhairin addini shine wanda yayi tasiri wa musulmi. Don haka ba maganar kana izala, ina Ahlus sunna, ina da aqidar salaf, la.
Menene tasirin da wa'azin da malamai suke yi ya maka a rayuwarka? Shin ya canza ma rayuwa? Kana tunanin makomarka za ta yi kyau a ranar tashin kiyama a irin wannan tafiya? Akwai labarin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda yake cikin Sahihul Bukhari, Manaqibul Ansar, hadisi na 3841, yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 501. Wannan hadisi mun sha jin labarinsa. Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana ba da labarin mahaifinta shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Yana da wani bawa, kana lahu gulaman yakhruju lahu al-kharaj. Sayyidina Abubakar ya yanka ma wannan bawan kuɗin da zai riƙa kawo masa, domin halal ne in kana da bawa ka sa shi ya riƙa kodago yana kawo ma kuɗi, wannan shari'a bata hana ba.
Na'am.
Wannan bawa yana kawo masa ranan, ya ce wa kana Abubakar ya akulu min kharajihi. Aisha da wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa waɗanda suka ruwaito wannan labari.
Na'am.
Ta ce Sayyidina Abubakar idan bawan nan ya kawo masa wato jingar da Sayyidina Abubakar ya yanka mai, to sai ya ci abin da duk bawan ya kawo masa. Ranan faja'a yawman bi shay'in fa akala minhu Abubakar. Sai da Sayyidina Abubakar ya gama cin abin da bawan ya kawo masa, fa qala lahu al-gulam, sai bawan ya ce masa: "Tadri ma haza? Ko ka san wani abu?" Sayyidina Abubakar ya ce: "Ma huwa? Wani abu kenan?" Wannan bawa ya ce masa: "Qad kuntu takahantu li insani fil jahiliya. A zamanin jahiliya na yi ƙaryan bokanci ga wani mutum", wato tun kafin ya musulunta.
Na'am.
Da can lokacin yana kafiri ya yi ƙaryan ya san bokanci ga wani. Ka san idan mutum ya shiga rudu, duk wani malamin ƙarya da aka gaya mai sai ya ɗauka zai iya tsere da shi. Shi wannan ya yi wa wannan mutumin ƙarya, shi wannan bawa ya taɓa yin ƙarya ga wani cewa yana da ilimin bokanci. Ya ce wa ma uhsinul kahana, kuma ni ban ma iya bokancin ba, amma na yi masa ƙarya kuma shi ya ɗauka hakan ne. Saboda haka na yaudare shi, falaqiyani fa atani bizalika, ba mu haɗu ba sai yau. Tun wannan lokaci, tun ina kafiri kenan, yanzu gashi na musulunta, ba mu haɗu ba sai yau, sai gashi ya min kyauta saboda wancan bokanci da na mai a zamanin jahiliya. To wannan kyautan da ya min shine na sayo abincin nan, shine kake ci yanzu. Sayyidina Abubakar ya ce haka aka yi? Ya ce ƙwarai. Fashtabaha Abubakar fi hadha al-amr. Don haka wannan abin ya rikitar wa Sayyidina Abubakar a nan, shin halal ne gare shi ko haram?
Na'am.
Shi ne abin da ake nufi da almutashabi. Shin halal ne abin da ya cin nan ko haram? To tun da har yana tsaka yana tunani wannan abincin halal ne shi gare shi, tunda wancan da ya kuɗin bokanci ya tsaya ga wancan, kuma shari'a ta halatta mu'amala da boka. Misali, mutum yana bokanci, ya zo zai sai kaya wurinka, ba za ka ce ba za ka saida mai ba. In dai abin da zai saya a wurinka shari'a ta halatta, za ka sayar mar. Don haka wato laifin ya tsaya ga shi bokan. To amma tun da har boka ya gaya maka hanyar da ya samu kuɗi, to shin wannan abu da ka ci anya ko halal ne? Kaga an samu shubuha. To tun da an shiga shubuha sai a koma aiki da hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Famanittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Duk wanda ya kiyaye abin da ya zama ya rikice mai tsakanin halal da haram, idan abu ya taho gare ka, halal ne ka ɗauka, haram ne ka bari, sai ya rikice maka, wannan abin halal ne ko kuwa haram, baka iya ganewa ba, manzon Allah ya ce to ka bar shi. Tunda har baka iya ganewa ba tsakanin halal da haram, to ka bar shi. In ka bari zaka tsira da mutuncinka a duniya, sannan zaka tsira da addininka a wajen Allah. Sayyidina Abubakar sai ya sa yatsa a bakinsa, ya tura yatsa a bakinsa, ya dinga ƙaƙalo amai, amai ko ya ƙi fitowa. Ya dinga, Aisha tana cewa wa dhalla yuhawilul qai'a, ya daɗe yana ƙoƙarin jawo amai saboda ya fitar da wannan abincin da ya ci, hatta yukhrija hadha ta'am, ƙoƙarin sa dai sai ya fitar da wannan abincin, amma Allah maɗaukaki bai nufa ya fito da sauƙi ba, ta kai ga hasu ma yake. Aka taru, sannan Abubakar fa zai mutu, shi ko bai ba sa hannu a bakin ba, sai ya ciro wannan loma, yana ta ƙaƙalo amai har dai ya fito. Tana cewa hatta shakka alaihi zalika, sai da abin ya tsananta ya kuntata masa, na Abubakar ya shiga wani hali na rashin lafiya. Waɗanda suka taru wajensa suke cewa: "Ya khalifata Rasulillah, ya halifar manzon Allah, malaka taf'alu haza, me yasa kake yin wannan?" Sayyidina Abubakar ya ce: "Wallahi law lam takhruj illa ma'aruhi la akhrajtuha."
Da a ce wannan loman ba zai fita ba sai tare da raina, in ji Sayyidina Abubakar. A ce dai wannan loma guda da na ci ba zai fita ba sai tare da raina, wallahi sai na fitar duk su fita, wato sai na fitar da wannan loma ya fito tare da ran nawa in mutu ina ƙoƙarin tsiratar da kaina daga abin da Allah ya haramta. Bayan Sayyidina Abubakar ya faɗa musu haka, sai ya ce musu, naji manzon Allah yana cewa kullu lahamin nabata min suhtin fannaru aula bihi.
Allahu akbar.
Duk wani tsokan jiki da ya tsiro a dalilin haram, wuta ce mafi cancantar wannan tsokan. Manzon Allah ya faɗi haka. To bare ga mutumin da abincinsa kenan neman haram ɗin ma yake, idan da a ce zai ga haramun da kuɗinsa zai saya. Sai na Abubakar yana ƙoƙarin raba kansa da loma guda. Me dalili? Saboda ya tsiratar da jikinsa, kada jikinsa ya samu toho a dalilin wannan abincin da ya ci. Don manzon Allah ya ce duk tsokan jikin da ya samu toho a dalilin haramun, wannan jikin wuta ce mafi cancanta gare shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Sunan Tirmidhi. Hadisi ne tabbata daga manzon Allah. Idan dai jikinka ya tohu dalilin haram, to babu shakka manzon Allah ya ce wuta ce mafi cancanta ga bawa. Kaga ya nuna maka su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna iya ƙoƙari su tsaya kan hadisan manzon Allah, abinda Annabi ya faɗa suna ƙoƙarin aiki da shi. Kaga shi yasa Sayyidina Abubakar da yake halifar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya gwada wa mutane muhimmancin tsare mutum ya tsare kansa daga cin haram da mu'amala da haram, abinda Allah tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ga bawa ba. Yana ce ma wannan bawa, wai haka ya gulam, kitta an tuhlikani, ya kai yaro, wani yana ce ma wannan bawa, ka kusa ka hallaka ni, da wannan loma ya natsu a ciki na da na halaka. In ji Sayyidina Abubakar, loma ɗaya da ya natsu a ciki na ya ki fita, Sayyidina Abubakar ya ce da ka hallaka ni, saboda kuwa jikina zai samu toho a dalilin wannan loma. Manzon Allah ko ya ce ko wuta ne mafi cancanta da wannan jikin. Ya za mu yi da waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ga yanda rayuwarmu take tafiya, ba ma kiyaye cewa akwai ranar da za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai labarin da Abu Hurairah ya bayar, yana cikin hadisin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Manzon Allah yana ba da labarin gaskiyar mutanen da. Duk sa'ilin da manzon Allah ya ba da labarin abin da ya auku a zamanin da, to yana so a yi koyi da wannan labari da ya bayar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ishtara rajulun min rajulin iqara lahu, wani mutum ne ya je ya sai fili, ya sayi fili, ya sayi gona daga hannun wani mutum. Da ya sayi wannan gona, fa wajada ar-rajulu alladhi ishtara al-iqara fi iqarihi jarratan fiha zahabun. Wannan da ya sai gona ko ku fili, ya tafi yana gyaranta saboda ya gini ko ya nomarsa, kawai yana tonawa sai ga tulu ya fitar da tulu, tukunya kenan ko, an cika shi mal da zinare an toshe. Ya ciro wannan tulu, ka suranta kimar zinare, a ce kana da sule ɗaya na zinare nawa yake, bare a ce ma tulu guda ne tukunya a cike da zinare, gashi ka samu a fili da ka saya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbai saboda ya karantar da su amana, ya ce musu wannan mutumin da ya ɗauki tulun nan bai je gida ba, sai ya tafi gidan wancan mutumin da ya sai mai da fili, ya ce masa zahabaka minni, ka sayar min da fili amma ga abin da na samu a ciki, don haka zinarenka ne, karɓi abinka. Shi wannan da ya sayar da filin ya ce a'a, ya za ka kawo min zinari ka ce nawa ne, ni fili na sayar ma ba ruwana da zinari. Don Allah ku ji fa. Anya a yanzu ma za ka yi cigiyar mai wannan tulun? Ya je ya same shi, ya ce mai ka karɓi tulunka, saboda ni fili na saya, ban sai tulun zinari ba. Na tona na samu zinari, don haka naka ne. Shi ko wannan mai fili ya ce a sam, ba zan karɓa ba, saboda Ni na riga na sai ma da fili, tunda na sayar maka da fili, abin da fili ya kunsa ai naka ne. Saboda haka shi wancan ya ce ba zai ɗauka ba, wannan kuma ya ce ni ma ba zan karɓa ba. Suna rigima. To ya za mu yi? Sai mu je ga alkali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka zo wurin Annabi Dawud alaihi salam. Kaga zamanin Annabi Dawud ne. Suna zuwa gurin Annabi Dawud suka maida mai zance, mai fili ya ce ga abin da ya faru, wannan da ya saya ya ce ga abin da ya faru. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce faƙala allazi tahakama ilaihi ala kuma waladun, kuna da ‘'ya'ya? Suka ce muna da ‘'ya'ya, wannan yana da ‘ya mace, wannan yana da ɗa namiji. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce musu, to abin da nake so da ku, kai ɗanka ya auri ‘yar wannan, wannan tulun a basu, a yi sadakin auren, a yi hidima a basu su samu gida da jari su je su zauna. Kaga wannan hikima ce ta annabin Allah, tun da yake iyayenku masu gaskiya ne, to waɗanda suka fi cancanta a samu auratayya tsakaninsu su ne zuriyar waɗannan mutane. Don haka, ‘'yarka ta auri ɗanka, sannan wannan dukiyan a basu. Kaga dukiyar da tana tsakaninsu, idan suka yi aure, wannan gida ana fatan za a samu zuriya mai riƙon amana, wanda hakkin da bai cancanta gare shi ba zai iya ɗauka ya dawo mutum da shi. Akwai labarin da ya taho cikin Siyaru a Alamin Nubala wanda al-Imam Zahabi ya bayar, yana mujallar na 6 shafin 317. Littafin yana tarjama ta wani malami da ake kiransa Kahmas bin al-Hasan at-Tamimi al-Basri, yana daga cikin malaman farko. Yana ba da labarin sai ce shi wannan malami yana cikin tafiya, saqata minhu dinarin, sai kuɗinsa sulan zinari ya faɗi. Ya sa hannu a aljihu bai ji kuɗin ba, sai ya dawo ya kama hanya. Yana tafiya yana zuwa sai ga kuɗin, sai ya ga sulansa, Allah ya sa ya nufe shi wani bai ɗauka ba. To amma da ya sunkuya zai ɗauka sai ya ce a la'allahu gairi, la'allahu gairuhu, ba mamaki ma ba sulan bane, yanzu na ɗauki wannan sulan wani ne ya faɗi, in na ɗauka bayan na tafi shi kuma zai zo nema, tunda nawa ba ta da alama. Sai ce ba nawa bane, sai ya wuce, sai ya koma gida, saboda tsoron ya ci abin da ba halaliyarsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho gida ya taras da dabino, dabinon nan ya ɗauka zai ci, sai ya ce to amma ta yiwu dabinon nan an kawo sadakansa ne, idan ko sadaka aka kawo kaga kenan manzon Allah bai cin sadaka. Saboda haka sai manzon Allah ya aje. Wato duk abin da ya zama akwai shubuha tare da shi, gudun wannan abin shine mafi dacewa ga musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya.
Innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tama'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun.
Yaya makomasu take?
Ulaika ma'awahum an-nar bima kanu yaksibun.
Wannan aya tana suratu Yunus aya ta 7 zuwa 8, wanda aya ce cikakkiya da take maka bayanin makomar wanda ya sake ma duniya, domin akwai wanda babu tunanin lahira tare da shi. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su ma fatan haɗuwa da mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ba su ma fatan haɗuwa da mu, wa rabu bil hayatid duniya, sun yarda da rayuwa ta duniya, wa tuma'annu biha, sun ma nutsu da ita. Saboda haka duk inda kana son ka samu hankalinsu sai ka yi maganar duniya, in magana ce ta lahira ba su wurin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladina hum an ayatina gafilun, waɗanda suke rafkana game da ayoyinmu. An yi magana ayar Alƙur'ani ta hana, ba shi a wurin, hadisin manzon Allah ya hana, ba shi a gurin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika ma'awahumun nar.
Ula'ika ma'awahum nar bima kanu yaksibun.
Waɗannan makomansu wuta ce a ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu. Mutumin da ya zama ya yarda da duniya, ya samu nutsuwa da ita, babu ruwansa da ayar Allah, ba ma tunanin lahira. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan makomarsa wuta ce.
Don haka dole sai mun mai da Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa su ne za su yi mana jagora a rayuwarmu ta duniya kafin duniya ta yi mana kyau kuma lahiran ma ta samu karbuwa. Dole ne. Akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ya'khudh anni ha'ula'il kalimati fa ya'mal bihinna aw yu'allimuhunna man ya'malu bihinna. Waye zai ɗauki kalmomin nan guda biyar daga wajena ya yi aiki da su, in ba zai iya ba ya koyar da wanda zai yi aiki da su? Manzon Allah ya gaya masahabbai, tallan wa'azi annabi yake masahabbansa sallallahu alaihi wasallam, yana tallata musu aikin alkhairi. Man ya akhudhu anni ha'ula'il kalimati, wa zai karɓi kalmomin nan daga wajena yayi aiki da su, idan ba zai aiki da su ba ya koyar da wanda zai yi aiki da su, saboda yana da lada. Adalu alal khairi ka fa'ilihi. In kai baka iyawa to ka koyar da mutane. Idan mutanen suka yi aiki da waɗannan kalmomi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka samu lada saboda kai jagora akan aiki na alkhairi. Manzon Allah yana rufe baki, Abu Huraira ya ce, ana ya Rasulullah, ni ne, koya min kalmomin ya Rasulullah, in ji Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya koya ma Abu Huraira sai da ya kama hannunsa, ya ce fa akhadha biyadi, ya kamo hannuna yana ƙirgawa da yatsuna, sai ya kama yatsa ta ya ɗaga ya ce ɗaya kenan ko, ya kama ɗaya, biyu kenan, ya kama ɗaya, uku kenan. Kaga saboda me? Ilimin ya zauna a tunanin Abu Huraira. Domin idan ilimi aka haɗa shi da wata ƙarina, wannan ilimi ya fi nutsuwa a cikin hankalin mutum. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mar waɗannan kalmomi guda biyar ba sai da ya kama hannunsa yana ƙirga masa abubuwa guda biyar da yatsunsa, don ya san waɗannan abubuwan muhimmai ne, ya riƙe su da kyau, ya yi aiki da su ko ya karantar da wanda zai aiki da su. Manzon Allah ya ce ittaqil maharima takun a'budan nasi. Na ɗaya kenan. Ittaqil maharima takun a'budan nasi. Ka kiyaye abin da Allah ya haramta, a lokacin ne kake zama kafi kowa ibada a duniya. Ba maganar wai kana sallah, kana azumi, kana zakka, lala. Yaya tsakaninka da haram, akwai garkuwa ko babu? In ji manzon Allah. In tsakaninka da haram akwai garkuwa, magana ta ƙare. Idan a wajen Allah ana rubuta waɗanda suka fi ibada, ba a kawo masu ƙiyamun laili, masu azumin kullum, masu kaza, ma ce kusa sunan wani, don kuwa ya iya kare kansa daga cin haramun. Ashe barin haram ba ƙaramin aiki ba ne. Sai da manzon Allah ya kama yatsar Abu Huraira ya ɗaga kafin ya ce to na farko ka kiyaye haramun, a lokacin kake zama wanda ya fi kowa ibada a cikin mutane. Sannan ya ce masa warba bima qasama Allahu laka takun agnan nasi, ka yarda da rabon da Allah ya baka. Illa iya domin kamar yanda al-Imam Malik yake faɗa, Allah maɗaukake masa rahama, yana cewa duk wanda ka gani a duniya da rai, rabo ne Allah ya tsara mai, kuma akan wannan rabo yake tafiya. Kowa ka gani yanzu misali, kai an yi ka manomi, kana nan kana ta faɗa, ya za a yi jama'a na nan suna harƙallar kwangila, ni kuma na tsaya a noma, ko da shi kwangila ban iyawa. Na'am, Allah ya aje ka ne manomi har ka mutu. Haka Allah ya tsara rayuwarsa. Yau a garin nan da za a riƙa tona zinari, wallahi ina muku rantsuwa akwai wanda ba zai tona zinarin nan ba, in ma tsintan zinarin ake sai an samu wanda zai zo garin nan, zuwa zai ya ɗebo ruwa ya kawo muku, ga zinarin ba zai tsinta ba, in kun tsinci zinarin to ku biya shi ku sha ruwa. Saboda rayuwar da Allah ya tsara masa kenan ya kawo ma waɗannan ruwa. Wani Allah ya halicce shi ya tsara mai rayuwarsa, sana'a zai yi, wani kasuwanci zai yi. To irin rabo da Allah ya baka na duniya, ka yarda Allah ya maka adalci. Wannan yana da wahala. Ka yarda da wannan rabo da Allah ya maka cewa ya maka adalci, ko babu shakka yana daga cikin abin alfahari gare mu arewa, domin haɗuwa irin ta Najeriya ba inda za ka samu masu yarda da hukuncin Allah sai arewa. Naka za ka samu musulmi zai iya yankan farce iyakar rayuwarsa kuma ya tsaya kanta, ko bai sata bai zagin kowa. Wani shushaina zai yi kuma ya samu abin da zai ci kuma ya wadatar da shi.
Wani zai tallan goro, ƙananan sana'a suna wadatar da ɗan arewa, amma ɗan kudu bai iyawa. Saboda me? Saboda tawakkali da kuma yarda da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko tasirin da'awa ya shiga jikin mutane, hatta waɗanda ma ba su yi karatun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yarda da rabo da Allah ya maka, za ka zama cikin waɗanda suka fi wadata a mutane, saboda wadata tana zuciya. Wadata tana zuciya, in zuciyar mutum bata wadatu ba, dukiyar da duka bashi ba ta isan shi. Amma idan zuciyar ɗan adam ta wadatu da rabon Allah, shikenan bayi da buri. Matuƙar zuciya bata samu wadata ba, nan ake samun dogon buri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahsin ila jarika, ka kyautata wa makwabcinka, takun mu'minan, a wannan lokaci kake zama mai imani. Saboda kyautata wa maƙwabtaka babu shakka yana da matsayi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka tabbata da imani sai ka zama mai kyautata zama da makwabta. Sannan manzon Allah ya ce wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Ka so wa mutane abin da kake so ma ranka, a wannan lokaci kake zama musulmi. Wala tuksiri dhahika, kada ka yawaita dariya. Manzon Allah ya ce fa inna kasrata dhahiki tumitul qalba, saboda yawan dariya yana kashe zuciya. Wannan hadisi babu shakka ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana Sunan Tirmidhi, yana Sunan Ibn Majah, yana Silsilatu Sahiha, a mujallar nabi shafi na 637. Don haka malamai suke cewa ashe kiyaye haram yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyaye haram ya fi mutum ya tsaya cikin dare yana bautan Allah. Ka kiyaye abin da ke shiga cikinka yana fita, ka tsaya ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta kaɗai. Idan mutum ya yi haka, to babu shakka zai tsira da addininsa. Al-Hasan al-Basri yana cewa inna aisaran nasi hisaban yawmal qiyama alladhina hasabu anfusahum lillahi fid dunya. Waɗanda hisabin su yafi sauƙi a lahira su ne waɗanda suka yi marayukan su hisabi a duniya, fa waqafu inda humumihim wa a'malihim. Da zaran ka yunkura za ka yi wani abu, sai ka yi makanka hisabi, sai ka ce a'a, barin tsaya, saboda ƙarshen wannan abu ba zai kyau ba. Idan mutum yana makansa hisabi, bai ma bukatan wani mai faɗa, saboda duk sa'ilin da za ka aikata wani abu sai ka auna da ayar Alƙur'ani, ka auna da sunnar Manzon Allah, to da wuya ka yi abin da ma wani zai taho ya ma faɗa. Allah ya sa mu gane. Ina cewa fa in kana alladhi hammu bihi lillahi fid dunya madaw fihi. Idan ka auna abin da kake son ka aikata akwai yardan Allah a ciki, sai ka aikata. Wa in kana alaihim amsaku. Idan ya zama wannan abin da za ka aikata ba zai kawo maka alkhairi ba, sai ka dakata. Wa inna ma yasqulu alhisabu yawm alqiyamati ala alladhina jazafu al-umura fi dunya. Waɗanda hisabi take musu wahala su ne waɗanda suka yi wato a ringizo na rayuwarsu na duniya, duk wani abu da suke nema ba sa tantance halal, suna iya haɗawa da halal da haram. To wajen hisabi gare su waɗannan babu shakka za su samu wahala a ranar tashin kiyama. Aka zuha ala gairi muhasaba fa wajadu Allah qad ahsa alaihim masaqila zarri. Bayan Al-Hasan al-Basri ya faɗi wannan, sai ya karanta aya ta 49 ta Suratul Kahfi: wa yawma nusayyiru jibala.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Wa yawma nusayyiru jibala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar da za mu tafiyar da duwatsu, wataral jibala wataral arda barizatan, zaka ga ƙasa a bayyane babu komi a kanta. Wa hasharnahum.
وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Mun tara su wuri guda, Allah madaukake ce ba mu ƙyale mutum ɗaya daga cikin su ba.
وعرضوا على ربك صفا.
Wa uridu ala rabbika saffa, za a kawo su gaban Allah suna sahu guda.
لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة.
Allah maɗaukaki zai ce kun dawo gare mu yanda muka halicce ku a karon farko, yanda ka zo duniya haka ka koma.
بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Ai tsawon rayuwarku ba kwa tunanin akwai wa'adin da Allah ya ɗiba muku cewa za ku zo ku haɗu da shi.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه.
Lokacin da za a saukar da mizani, lokacin da za a ba ma kowa littafin aikinsa, a wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ka ga masu laifi mushfiqina mimma fihi, suna masu razana, suna masu firgita, hankalinsu ya tashi saboda abin da suka gani a cikin littafan ayyukansu.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب.
Suna cewa kaitonmu, me ya samu wannan littafi?
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Littafin da baya ƙyale ƙaramin laifi ko babba face ya ƙididdige shi, komai yana ciki.
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun tarar da abin da suka aikata a halarci a cikin wannan littafi.
ولا يظلم ربك أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinka bai zaluntar kowa. Allah ya faɗa mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah gare mu, an karantar da mu, kullum ana mana wa'azi, don haka babu zalunci. Duk wanda ya mutu zai tarar da sakayyan aikinsa, komi ƙanƙanta kuma komi girma Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo sai an yi hisabi. To jama'a, idan ma mun yi yaudara, mun yi ha'inci a duniya, to kar mu manta fa a gaban Allah ba mu ha'inci. Abin da ka ɗauka ƙanƙanin nan yana iya zama sababi na halakka a ranar tashin kiyama. Don haka Abu Darda yake cewa inna itmama taqwa an yattaqillahu lahal abdu fi misqali zarra. Ba a cewa mutum ya kai makura wajen kiyaye Allah sai an samu ƙwayan zarra. Idan akwai wani aiki wanda girmansa bai wuce ƙwayan zarra ba, wannan aiki bai aikata shi sai ya yi ma kansa hisabi akan wannan aiki. Ba a cewa kai mai kiyaye dokokin Allah ne sai kana ma kanka hisabi, kana auna cewa duk abin da kai a duniya akwai ranar haɗuwarka da Allah. Idan yaudara kai, idan ɓuya kai, idan cin amana ne, ka ɓuya ne ga mutum, baka ɓuya ga Allah ba. Ka ɓuya ga mutum amma ba ka ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala don yana ganin ka. Yukhfuna minan nasi wala yukhfuna.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم.
Don haka mutane suna iya ɓoye wa mutane amma ba su iya ɓoye ma Allah. Mutane suna iya ɓoye wa ‘'yan uwansu mutane, ya'ani yukhfuna nasu ila nasi wala yukhfuna anillahi. ‘Yan adam suna iya ɓoye wa mutane amma ba su iya ɓoye ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya ce wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su.
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
A lokacin da suke mitin su kwana ana tattauna irin abin da Allah Maɗaukaki bai yarda da shi ba. Saboda haka duk mutumin da ke ƙulla makirci yana ganin kamar ya ɓuya, alhali kuma Allah yana ganin sa. Allah ka tsare mu.
Amin.
Abu Darda yana cewa ba ka tabbata mai kiyaye dokokin Allah sai ka tsare Allah tabaraka wa ta'ala cikin ayyukan da kake baki ɗaya, ko da ƙanƙantan aiki bai wuce ƙwayan zarra ba. Hatta ya turka ba'da ma yara annahu halal. Idan ana cewa mutum mai kiyaye dokokin Allah ne, to ba ma haram ba, barin haram wannan shine zuhudu, ba shi muke magana ba. Abin da ke halal ne shi ake cewa alwara'u. Halal ne gare ka, in ji Abu Darda'i, ba ma haram ba, haram kan an riga an santa, sata haram ne, wato yaudara haram ne, algush haram ne, wannan an sani, barin su wannan shi ake cewa az-zuhudu. Amma alwara'u shine ka bar abin da ma aka halatta maka saboda tsoron zaka shiga ga haram. Abu ne an halatta shi gare ka, amma ka yi hattara kan shi don kada ya kai ka ga haramu. Don an baka dama kai gini, amma ginin nan da aka halatta ma yana iya kai ka ga haramu, to sai ka takaita shi domin tsoron kada wannan gini. Akwai wani ɗan uwa, wallahi sai da ya gama gida yana halatta darasi na, bayan mun gama ya ce min dama yana buƙatar mu je in ga gidan. Sai ya ce to ka gama gini? Ya ce eh. Sai na ce yaushe za mu je in gani? Ya ce mala ai na canza shawara. Me yasa ka canza shawara? Ya ce wallahi da na je na zagaye gidan na gani, Sai nake tunanin anya ma kuwa tunda yanzu shekaru na 50, zan yi 50 gaba. Ya ce wallahi gidan sai na ga gwamma in sai da shi wani kaso in zo in yi aikin Allah, wani kaso in sai gidan da bai wuce matsayina da kuma iyalaina ba, sannan ‘ya'ya sun samu tarbiyya. Ba haram ba ne, halal ne in ji Abu Darda'i, amma kai hattara da shi, saboda kada fa halal ɗin ya iya kai ka ga aikata haramu. To wannan shi ake cewa alwara'u, abinci an halatta ma ka ci, don haka yasa cikin azumi jama'a ke shiga halaka, wani ma sai da azumi yake sabon Allah, domin kafin azumi ya tsaya yana budget ne na cefanen azumi. Duk shekara ba a yi ma wani wata budget sai wata Ramadan. Kaga watan da ya kamata a samu rabo wajen Allah, wata ne kuma da ake ƙoƙarin nisantar Allah. In ka zo gidan mutum kaga abincin da za a baje gaban shi, unguwan gaba ɗaya da za su yi buɗe baki a gidan zai ishe su, amma daga shi sai matan shi sai ‘ya'yan shi, sauran sai dai a tara a zuba a juji. Kaga halal ne, amma in ba ka yi hankali ba, gashi azumi kai ibada ce, al-iftar ibada ne, har ma in ka gama iftar nan kai addu'a, manzon Allah ya ce Allah zai karɓa. To amma kuma ta wajen iftar ɗin shedan bai baka ba, sai ya raba ka da ladan Allah. Na haka za a kawo nama gashashe, soyayye, tafasasshe da kilishi, kuma cikinsa bai ɗaukan ma soyayyen, gashi an tara an kawo gabansa. Wani yana yinsa don alfahari, wanda yana daga cikin abin da manzon Allah ya tsawatar mana. Wannan shine Abu Darda yake cewa in kana son ka zama mai cikakken kiyaye Allah, to abin da Allah ya halatta maka ma sai ka yi mai ka'ida, sai ka sa lura game da shi, duk da cewa akwai tsawatarwa da malamai suka yi don an samu kuskuren fahimta game da az-zuhudu da alwara'u, yanda mutane sun shiga halaka, musamman 'yan bid'a sun tsananta game da al'amarin, maimakon mutum ya tsaya kan abin da manzon Allah ya karantar da mu na alwara'u, sai ya kai ga ma barin abin da Allah ya halatta masa gaba ɗaya. Wani ya ce ni ba zan ma yi auren ba, tunda ai in an zauna da matan ne za a iya wato samun laifi na rashin kulawa da amana, to auren ma ban yi. Wani kuma ya ce ban zuwa ma sana'a, ina ce sai na yi aikin za a samu na yaudara, don haka gwamma in koma bayan gari in kafa bukka ina zama. To kaga wannan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka alwara'u ya dace da sunnar Manzon Allah, az-zuhudu ya dace da fahimtar as-salafus salih. Abu Darda yana cewa idan kana son ka samu cikakken tsoron Allah, to dole sai ka kiyaye Allah a cikin al'amuranka, ko da ƙanƙantansa ya kai ƙwayan zarra. Abin da yake halal ne to sai ka auna. Wannan mota idan na halal ne ka shiga katuwar mota ta, amma me riba ka cikinta? Sai ka yi wa kanka lissafi, kai tunani da wanda ya hau keke daga nan ya tafi, misali a ce ya je birnin Kebbi, da wanda ya hau babur in dai ta kai shi birnin Kebbi, da wanda ya hau mota ta kai shi birnin Kebbi, ai duk sun isa ko?
Na'am.
To ashe biyan buƙata shine abin la'akari, ba akan abin da ya kawo maka ba, ba wato abin da ya kai ka wannan gari ba shine abin lura ba. Bisa ga wannan ya kamata a ce muna aunawa. Allah bai hana ka ka ji daɗi ba, inda manzon Allah ke faɗa, abin da aka hana ka shine as-sarafu wal makhila, barna da kuma takama. Duk abin da zai zama dalilin sa za a samu ka zama mai ɗagawa, mai girman kai. Ba mamaki a dalilin motar nan ne ka zama mai girman kai. Kaga motar halal ne gare ka, amma in za ta samar maka girman kai to ka guje ta, sai ka nemi ‘yar ƙarama wanda ta ishi bayin Allah. Kayan da kake sawa halal ne ka sa, amma idan suturar za ta sa ma alfahari ko ku ta sa maka mu'amala da mutanen banza, to ka sassauta ka dawo ƙasa. Wannan shine alwara'u wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda Allah ya nufe shi da samun sa, to babu shakka yana cikin waɗanda suka fi alkhairin addini. Allah ka samu na cikin su.
Amin.
Allah ya sa albarka cikin wannan aure.
Amin.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure.
Amin.